Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili na ƙara biyu a littafin nan Baƙuwar Fuska na biyu, wanda Khadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama 'ya'yan Isa na kan kwana mai jama'a kwanar singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. To shirin da ya gabata mun gaya muku cewa Zahra ta shiga cikin ɗakinta, kayan da ina ta ajiye mata suna zuba akan gadonta, ta zauna akan gadon, hawayen da suka cika idanunta suka so musulalowa tana sharewa tamkar ana ingizo su. Tun lokacin da Malam Babba ya kiranta ya sanar da ita an bayar da aurenta ga Mustapha, hankalinta ya tashi, zuciyarta ta ƙuna. Shikenan ta san ta rasa masoyinta Mai Kano, wanda suka shafe shekaru 5 suna tafka soyayya kamar su cinye junansu. Nan muka tsaya a wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Mai Kano ɗan gidan Waziri ne, ba su taɓa tunanin akwai wani abu da zai ruguza soyayyarsu ba, domin ba sa ɓoye soyayyarsu, har sun soma tunanin labarin soyayyarsu ya kai kunnen iyayensu. Lokaci kawai suke jira su bayyana musu lokacin da ya dace a ɗaura aurensu. Tabbas Malam Babba ya san da zaman soyayya tun da Mai Kano kullum yana gidansa, sai dai Waziri da mahaifin Mustapha babu wanda ya san da maganar. Malam Babba amininsa ne, domin tun suna yara suka taso tare, tunda mahaifin Malam Babba shi ma ɗan cikin gidan ne, domin mahaifinsu ɗaya, uwa ce kowa da tasa. Shi Malam Babba ba shi da ra'ayin sarauta, shi yasa tun tasowarsa ya nemi ilimi mai zurfi na boko da na Arabiya wanda ya fi ƙarfi a kai. Ya yi yawo ƙasashe, ya samu ilimi mai zurfi, sannan ya koma gida ya zamansa. Shi ke koyar da duk wani yaro a cikin gidan, manya da ƙananan su, ciki har da baban Mustapha. A lokacin mahaifinsu yana da matsayin sarauta, sai da lokacin da sarkin wannan lokaci zai rasu ne ya ba da wasiyar ko bayan ransa shi zai gaje shi, domin shi ne ya cancanta, tunda usulin sarauta a hannun mahaifinsu take. Bayan rasuwar sarkin sai aka ce shi ma ya damƙa ta ga ɗansa, shi ne mahaifin sarki na yanzu, wanda bayan rasuwarsa ya bar 'ya'ya maza guda uku ne kawai, babban su Saminu, sai kuma mai ci na yanzu, sannan mai bin sa kuma Abdul. An samu rabuwar kan 'ya'yan saboda kowanne yana da sha'awa ya gada. Daga ƙarshe dai Saminu ya nasara, wanda ba don son ran jama'a ba hakan ta faru, domin yana da halayyar da bai dace ya zama sarkin ba. Kwanansa 50 kawai akan mulki ya waye gari da ciwon ciki mai zafi, daga nan ya ce gagarin kuna. Malam Babba yana da girma da martaba a cikin gida, kuma shine aminin sarki na kud da kud. Dukkanin abin da zai yana shawara da Malam Babba. Haka Waziri kani ne ga Malam Babba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Malam Babba yana da 'ya'ya amma maza sun fi yawa. 'Ya'yansa biyu mata, daga Hasina sai Zahara. Tunda aka haifi Zahara, baban Mustapha yake da burin haɗa su aure da Mustapha. Ya bar komai a ransa yana addu'ar Allah ya raya su kawai. Hasina ya Zahara tuni ta yi aurenta. Waziri da kansa ya zo ya sanar da Malam Babba saƙon neman aurenta. A take Malam Babba ya ce an bashi. Saboda farin ciki da kansa ya tako yau Malam Babba godiya da nuna farin cikinsa. Jakadiya ce ta sanar da Abdullahi Mai Kano saƙon na shiryawa su je taɗi gidan Malam Babba wurin Zahara. Ita ce matar da aka bawa shi Mustapha ɗin. Hankalin Mai Kano ya tashi, ya kiɗi me ya gigice. Zaharansa zai raka Mustapha ya je wurin ta zance. Ita ce matar da aka bashi, babu wata hanya ta kin bin wannan umarni. Cikin ƙanƙanin lokaci ba zai iya saita kwakwalwarsa ba har ta samu masa mafita da za a janye wannan haɗi. Kwakwalwarsa ta tsaya cak, babu sauran basira a cikinta, sai tashin hankali da ya burkita ta. Idanuwansa suka kaɗa, sai numfashinsa da ke fita da sauri da sauri, kirjinsa na bugawa kamar babu sauran laka a jikinsa. Duk faɗin gidan Mustapha ba shi da aboki sama da Abdullahi Mai Kano. Tun suna yara tare suka taso. Lokacin da suka fara soyayya da Zahra, Mustapha yana can Ingila, kuma har zuwa yanzu Mai Kano bai sanar da shi alaƙar su da Zahra ba. Shi da yakan ce da shi, ai ni na gama zaɓen mata, kai ma ya kamata ka yi zaɓen ka tun da wuri, kada manyan nan su yi mana shiga sauri. Mustapha yakan ce, haba, ni ɗin nan sai na ga wadda ta yi, kuma akwai sauran lokaci. Daga nan sai su bar zancen, tun da shi Mustapha ba wannan ne a gabansa ba. Tafiya suke hanyar su ta dawowa daga masallaci, amma kowanne da tunanin da yake cikin ransa, shi yasa ba wanda ya ce da wani kala. Mustapha ne ya ce, Mai Kana, ka ji kwa sako? Mai Kana ya shafa kansa, yayi wani murmushi ya ce, ɗazu jakadiya take gaya mu, sai mu je ka shirya mu wuce ko? Mustapha ya tsaki, kai Abdul, an yi mun shiga sauri fa. Ashe da gaske ka, wallahi ban taɓa zaton har a kaina haɗin da ake a gidan nan za a yi mun ba, saboda shekaru sun ja, zamani fa ya canza. Abdul ya ce, babu wannan canjin a gidan nan, ko shekara ɗaya da ta wuce su walida ai haɗa su aka yi da Jabir.
Inda suka samu sauƙi dama suna son junansu, sai dai ba wanda ya sani a cikin manya. Mustapha ya ce, wato shine kai mun dabara ka zaɓi taka da wuri. Abdul ya ce, kai ai babu tabbas, tuni ne watsi da wannan magana, ina jira ne kawai na ga zaɓin da suka yi min, ni duk jiki na fai sanyi. Shiru suka yi har zuwa cikin gida, duk cikinsu babu mai jin daɗin hirar nan da suke. Haka dai suka shirya suka nufo gidan Malam Babba kamar yadda aka umarce su. Tsawon lokaci Zahara tana zaune bata motsa ba, sai ido da tukura kayan hawaye na zubowa. Inna ce ta shigo ta salati tana tafa hannaye. Me zan gani Zahara? Har yanzu a ce baki shirya ba tun shigo ki ɗakin nan. Zahara ta miƙe da sauri ta soma warware kayan tana kuka tana sawa, har sai da ta gama inna tana tsaye. Ta yi murmushi, yawwa ko kefa sauran ki goge wannan hawaya. Zahara ta sa bayan hannunta ta goge, inna ta ga ta yi kyau ba ta da makusa. Zahara kyakkyawa ce ajin farko, tana da matsakaicin tsawo da dare, ba ta da kiba, sai dai jikinta a murje yake. Fatar jikinta sumul sumul fara ce tas kamar a taɓa jini ya zubo. Tana da manyan idanuwa, tana da dogon hanci da matsakaicin baki, akwai ta da yawan gashi mai santsi da taushi. Zahara ko cikin dubu sai an tona za a samu kamarta a fagen kyawu da nutsuwa da kuma hankali da samun cikakkiyar tarbiyya. Tana da haƙuri, laushi da taushin zuciya. Zahara kenan, komai nata haka yake, har sassanyen muryarta da ido kawai zaka hango haƙurin Zahara a cikin fuskarta. Wani material ne mai tsada, ruwan zuma mai kwanciya a jikin mutum ta sa, ya haɗu da ɗinkin doguwar riga da ƙwararren tela ya baje fasaharsa a kai. Ta ɗaura ɗan kwali, gashinta ya kwanta a gadon bayanta, sannan ta ɗora farin mayafi mai matsakaicin girma a kafaɗarta. Inna ce ke feshe jikinta da turare. Idan kika yi abin da zaki zubar da darajar malam, zaki jawo kanki ɗiban albarka. Kin ji na gaya miki, ki saki jikinki, ki nuna masa ke mai tarbiyya ce. To, tace cikin sanyin murya. Shikenan je ki, Allah ya miki albarka, inji inna. A wani babban falon gidan aka sauke su, wanda ya sha adon kilesai tun daga jikin bango har zuwa ƙasa, ga manyan kujeru. Ta ɗaga labulan ta sallama, wani ni'imtaccen ƙanshi ya ziyarci hancinta, suka amsa mata sallamarta. An jera musu kayan ciye-ciye masu yawa a gabansu, ta durƙusa ta zauna ƙasa kan kafet. Shiru na ɗan wani lokaci ya girma tsakaninsu. Cikin sassanyen muryarta ta ce, barkanku da dare. Duk ba wanda ya amsa mata, kamar babu wanda ya ji furcinta. Tun shigowarta Mustapha hankalinsa ya tafi ga kallon halittarta da nutsuwarta. Tabbas a nan ta cinye abu guda biyu da yake son matarsa ta kasance tana da su, kuma zai iya zama da yarinyar a matsayin matarsa ta aure. Barkanku da dare, ta sake maimaitawa. Mustapha ya dubi Abdul da yake sa ran zai amsa mata a matsayinsa na ɗan rakiyarsa. Tun shigo wata Abdul tamkar zuciyarsa za ta faso kirjinsa ta fito saboda tsananin tafarfasa da zogin da take yi masa. Numfashinsa ya dinga fita da kyar. Wani abu ya tsaya masa, yana son tafiya da rayuwarsa gaba ɗaya ma. Kina lafiya, Mustapha ya ce da ita cikin muryarsa mai cike da kwarjini da kamar mulki. Lokacin da ya fahimci Abdul bai ma san abin da take faɗa ba, bayan ya amsa ne zungur Abdul da hannunsa, sannan ya ɗago da kansa, idanuwansa sun canza launi. Malama Fatima Zahra, murya Abdul da ta ji ta sa ta saurin ɗagowa ta ɗora idanta a kansa. An yi sa'a shi ma ita ɗin yake kallo, saboda haka suka yi wa juna kallon ido cikin ido na tsawon daƙiƙa. Zuciyar Zahra ta narke da tausayin Abdul, ta hango tashin hankali ƙarara a ƙwayar idon nasa, ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Kina lafiya Gimbiya Zahra? Ya sake tambayarta. Lafiya ƙalau, ta bashi amsa da muryarta da take shirin fallasa kukan zuciyar da take yi. Ya gyara muryarsa. To Malama Zahra, ga mu gare ki, mun zo neman haɗin kanki, ba sai na ɓata lokaci ba. Na san kin san abin da ya kawo mu, ina fatan za mu sami yardarki domin ta abokina kuma ɗan uwana rayuwa madawwamiya. Shiru ya ratsa tsawon lokaci. Abdul da ya ƙoƙarin sa ya kare, ba zai iya yin wani furci ba saboda yadda yake jin wani abu ya damu numfashinsa. Haka ita ma Zahra ta kasa bashi amsa, jikinta ya sanyi, shikenan ta rasa Abdul. A yau shine da kansa ke ƙoƙarin shigar da Yarima zuciyarta. Da sanda Zahra ta magana sai Mustapha ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, nauyin da ya yi ni da shi a kirjinsa yana raguwa. Dan haka shirin da falon yayi bai masa daɗi ba, saboda haka ya buɗe baki ya ce, Zahra'u, shi duk ɗa mai nemar wa kansa albarka ya zama dole ya yi wa iyayensa biyayya, shine zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Na fatan ke ma zaki biyayya kamar yadda na yi, mu zamo ‘'ya'ya na gari masu yi wa iyayensu biyayya. Kasa magana ta yi, ta dai daga kanta alama za ta yi ɗin.
Ba haka yaso ba, ya fi son ya ji sassanyen muryarta. Saboda haka ya ce, ya magana karatu Zahra, kin gama ko kina shirin gamawa ne? Ta ɗago idanuwanta ta ɗora su a kansa, sannan ta sauri ta mayar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Wannan shekarar na kammala secondary, yanzu ina jiran sakamako na. Abdul ne ya miƙe, dukkansu suka bi shi da ido. Ya dafa kafaɗar Yarima, bari na bar ku ku yi taɗi sosai. Mustapha ya ce, kai zaman ka mana. A'a, Gimbiya na jin kunyata, ba za ta iya magana sosai a gabana ba. Yana faɗar haka ya juya. Mustapha ya murmushi. Wai haka Fatima Zahra? A'a, ta yi furucin hankali. Ni yanzu kina da sha'awar ci gaba da karatu kenan? Eh, haka din ne, amma malam ba zai bari ba. Aikin kusa zama ƙarƙashin iko na Zahra. In har kina so zaki, ni ma ina da sha'awar ganin iyali na na yin karatu. Tabbas burin Fatima Zahra har da son ci gaba da karatu, to amma bata faɗa a lokacin da zuciyarta za ta yi haske ba. Yarima Mustapha ya ajiye kuɗi a gabanta, ₦50,000 ne cif. To Fatima, sai na sake zuwa. Daga nan ya fita ta ƙofar da za ta sadaka da waje. Zahra ta fito ta ƙofar da za ta kai ka cikin gida. Da gudu ta shige ɗakinta ta dinga kuka. Ta san Abdul a kanta zai iya shiga wani hali. Tana tausayawa kansu. Tabbas ta san sun rasa juna ita da Abdul ɗin. Babu wata hanya mafi sauƙi da za ta bi su mallaki juna ita da Abdul. Idan so cuta ne, to haƙuri ma magani ne, in ji 'yan magana. Abdul dai ya so ya ƙaryata mafaɗa wannan magana, domin bai ma ga inda haƙurin yake ba, balle har ya zame masa maganin san Zahra. Ya kasa tsayawa wuri ɗaya a ƙofar gidan Malam Babba yana jiran fitowar Yarima Mustapha. Gaba ɗaya duniya ta masa zafi, sai kaiwa yake yana komowa. Mustapha ya fito ya same shi, amma gaskiya kai ba ɗan rake hira ba ne, kawai sai ka gudo ka bar ni. Abdul ya ce, na bar ku ne kawai ku samu damar fahimtar junanku. Mustapha ya ce, amma dai ka san ban saba hira irin wannan ba ko? Sai ka agaza min, kai kuma kai wani shiru cika bakinka, yarinya karama ce maka kurjini. Abdul ya murmushi, na dai bar ku kawai. Wane ita ce mun kurjini? Mustapha ya ce, sarkin cika baki. Yau dai na ga wadda ta rufe bakinka. Ka gane ko da gaskiya yarinyar nan tana da baiwar nutsuwa. Dole mai magana da ita ya zamo mai taka tsantsan. Ni ban taɓa zaton haka bebin take ba. Na yi mamakin yadda aka yi ko sau ɗaya ban taɓa ganin ta cikin gidan nan ba. Abdul ya ce, ai ku manya ne, ba sa ido kuke yi akan 'yan mata ba, amma na ga alamar kai ma ta tafi da kai lokaci ɗaya fa. Mustapha ya ja tsaki, ko kaɗan ban ji son yarinya a raina ba, illa kawai ba ta da wani aibu a wurina, kuma na yaba da nutsuwarta, mai yiwuwa mu iya zaman biyayya da juna. Abdul ya dinga jin tamkar ya rufe Mustapha da duka. Rakiyar tasa dai ba ta yi nisa ba, da kyar ya lallaɓi zuciyarsa ya raka Mustapha ƙofar gidansa. Daga nan ya masa sallama. Mustapha ya so ya ji ƙarin haske game da Zahra a wurin Abdul, domin shi ne kaɗai abokin da zai iya hirar da shi, tunda ya san shi, ya san komai nata. Dan yaya ne shi a wurinta, amma ya kasa samun hakan daga Abdul. Duk wata amsa da yake bashi a taƙaice yake bashi ita. Bayan kwanaki biyu da zuwansa wurin Zahra, abokinsa Habu ya gayyace shi zuwa Kano domin ɗaurin auren yayansa wanda za a yi a Kano. Gidan iyayen amaryar ta yayan Habu da Mustapha ba sa cikin tawagar mutane da yawa. Tun wuri suka ɗauko hanya, domin sai sun fara sauka a otal sun huta sannan su wuce wurin ɗaurin auren. Idan an ɗaura ma kwana suke shirin yi a can. Sun zo dab da shigowa garin Kano suka hango wata mota a tsaye a gefen titi. Ga wasu 'yan mata nan su biyu suna ɗaga musu hannu da alamar tsaya musu motar ta yi, kuma suna neman taimako. Habu ke tuƙin motar ya ce, bari mu tsaya mu ga mai waɗannan ke so, kila motar ce ta yi musu tsaya. Mustapha ya ce, share su kawai mu ce. Habu ya ce, ka duba fa mata ne, akwai haɗari tsayuwarsu a nan, mu tsaya mu taimaka musu. Mustapha bai sake magana ba, ya ɗaga mujallarsa ya ci gaba da duba. Motoci sun fi 10 waɗanda suka nemi taimakonsu, amma suka nuna ƙin amincewarsu ba don komai ba, don kawai sun raina darajarsu. Tun daga nesa motar Mustapha ta tsone musu ido, ba su tsinkaya da ita ba har sai da ta zo dab da su. Suka kare motar nan kallo tare da wanda ya fi kama da mamallakinta, ko ɗan wani mai sarauta ne, ko kuma ɗan wani mai mulki, ko kuma wani babba mai faɗa aji. Wannan ne ya shiga ran Ilham. Kuna neman taimako ne, in ji Habu. Anisa ta ce, sannan ku, wallahi motar mu ce ta yi mana tsiya tana hayaki, shine muke son mu samu a taimaka a shiga da mu cikin gari. Wannan ba damuwa, in ji Habu, amma motar fa kina ganin barin ta babu wata matsala nan? Anisa ta murmushi, ba matsala, yanzu ne wa mai gyara waya, ya ce yana bakin titi yana jira na, zai karɓi kulli. To ku zo mu tafi. Duk wannan hirar da suke, Ilham bata san ma abin da suke ba, domin hankalinta na can wurin lambar motar.
Inda ta kwafe lambar cikin wayarta, sannan suka nufi wurin motar. Har sai da Habu ya buɗe musu suka shiga, sannan shi ma ya shiga. Ilham ta ce, "Yallaɓai, barka da huta." Mustapha ya janye jarida ya ce, "Kuna lafiya?" Daga nan bai kuma tanka musu ba, suna ta hirarsu da Habu har ya tsaya suka ba mai gyara mukulli, sannan suka ɗauki hanya. Suka sauke su a Tarauni suna godiya. Ilham tana shiga gidansu, ko jakarta bata ajiye ba, ta soma latsa lambobin malaminta. Bayan sun gaisa ne ta ce masa, "Malam, yau buri na ya cika, irin wanda nake so ya zo hannu." Malam ya ce, "Kin ɗauko lambar motarsa ko ta wayarsa?" Ilham ta ce, "Ina zan samu ta wayarsa? Yaro ne ɗan mulki da nuna isa, tunda muka gaisa ko kallo na ma ban ishe shi ba." Malam ya ce, "Haba Ilham, ban yadda ba, a duk namijin da ya ganki dole ya sake kallon ki." Ilham ta katse shi da cewa, "Banda wannan malam, ni da kaina ban taɓa haɗuwa da mutum mai shirya irinsa ba, amma ina zaton jinin sarauta ne ba. Malam, na dai sa'a na samu lambar motarsa." Malam ya ce, "Zai ja da mu ne? Ki dai tanadi masu yawa kawai, ki yo min text ɗin lambar yanzu yanzu, zan yi bincike a kansa tukunna mu san abin yi. Kada ka ji komai malam, gobe zan zo, kai duk abin da ya dace a kai." Ta kashe waya. Ilham kyakkyawa ce ta gaske, kamar ita ce kanta. Usulin mahaifinta buzu ne, ya zo garin nan neman kuɗi, yana gadi a cikin unguwa, ya haɗu da mahaifiyarta yar nan cikin garin Kano, suka yi auren su cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Ilham ita ce ya ɗaya tilo da Allah ya basu. Sun ɗauki san duniya sun ɗora shi akan Ilham, daga Umaru Buzu har mahaifiyarta Furera. Ilham tun tana yar mitsitsiyar ta zuciyarta ta ƙeƙashe da kwaɗayi da san abin duniya, ya zama koyini ba ta yi a ɓangaren su sai gidan alhajin da babanta yake gadi. Lokacin da ta girma ta lura da cewar ita ma kadara ce, manyan mutane suka buɗe idanuwanta da kuɗi, sai ta fara jin kunyar a ce babanta gadi yake. Gashi wanda suke a gidansa alhajin baya sakan mata ido sosai, a cewar ta domin da ya ganta da samari zai ce mata faɗa. Ta ga tana samun kuɗi kawai sai ta tattara ta kama musu gida suka koma haya. Gida ne flat mai kyau suka koma can. Dama Umar da mahaifiyarta tsoronta suke ji. Idan ka ga yadda take daka musu tsawa sai kai zaton su ne ƴaƴanta ba ita ce ƴarsu ba. Ba kuma kuɗin da take kawo musu kawai ne yasa suke tsoronta ba, har da asirin da ta yi musu. Ta shanye su tun lokacin da suka so kin amincewa buƙatarta ta san tashi daga gidan Alhaji Sambo. Ilham ta haɗu da manyan ƙawaye 'yan bariki masu buɗaɗɗen kai. A cikin wannan shekara ne Ilham ta yi wa kanta faɗa ta ce shekaru fa ja suke yi, gara ta samu wani mai masifar kuɗin ta aura ta huta da yawon ta zubar ɗin da take kafin tsufa ya ci mata ta rasa yadda za ta yi. Maimakon ta natsu ta soma nazari cikin manemanta, tana son laliban wanda za ta riƙe wuya, amma da ta gama tantance su ba masu masifar kuɗin da za ta zauna zaman aure da su ba ne, masu dama daman kuma manya ne, gaskiya ba ta da ra'ayin auren dattijo. Lamarin ya dame ta kware. Ran nan ta je wurin malamin ta suna hira, take gaya masa matsalar ta a yanzu. Yi mata alƙawarin ta nemo lambar waya ko ta mota duk ɗin da ya mata a faɗin duniyar nan, kuma inda ta gaya masa to ta same shi ta gama. A ranar barci mara daɗi da mugayen mafarkai ne suka hana Mustapha walwala. Ya farka zuciyarsa babu daɗi, duk ma sai ya ji garin Kano ya masa zafi. Da sanyin safiya so mu shirin koma a can gida. Abu ya so ya bari zuwa azahar, amma dole ya hau shiri, shi ma suka ɗauki hanya sai gida. Ilham tana gaban malam tana zabga murmushi, yana fayyace mata nasaban Mustapha cewa ɗan sarauta ne, kuma akwai tarin dukiya da ƙuruciya ga nagartaccen hali. Sai da ya gama kwaɗaita mata Mustapha sannan ya gyara zama. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya, yanzu haka kwanaki ne ya rage a ɗaura aurensa. Ilham ta dafe ƙirji ta zaro ido, sannan ta narkar da murya, "Malam, ka taimaka min kada ya subuce min, duk yadda za a yi a yi ya zama nawa a tafin hannuna." Wannan mai sauƙi ne, wahalarsa ɗaya kuɗi, aikin da na yi jiya a kansa na sha wahala, amma kin same shi kin gama. Ya ba ta wasu turarurruka da za ta shafa a fuskarta, ya ce ki je duk abin da ya faru nan da kwana 3 ki zo ki gaya min. Maganar abin da za ki bayar kuma yana da yawa, sai komai ya kammala. Duk abin da ya baki da farko kada ki taɓa ko sisi, ki kawo su nan da su za a ci gaba da sauran aiki. An gama malam, shikenan. Can garin kamar Kano haka ta zame masa. Komai na cikin gidan ya masa baki, zuciyarsa babu walwala, jefi jefi kuma yana tuno 'yan matan nan da suka haɗu da su a Kano, waɗanda tun farko tuni ma ya manta da zancen su. A hankali kuma Ilham ta zamo a bar tunaninsa ya ji sanyi a zuciyarsa. Fuskar ta cikin idansa ta kasa ɓace masa. A sannan kuma ya je yana da burin sake ganin ta kafin kwana 2 komai ya tsananta gare shi, ya so mu shirin zuwa Kano. Ya nemo Habu a waya, wayarsa da aka shi yana ganin tafiya neman Habu zai bata masa lokaci. Sai ya samu mutane guda biyu suka yi masa rakiya zuwa gidansu Ilham.
Yi kamar ba zai gane gidan ba, amma cikin sa'a sai ga sako. Tana kwance akan gadonta tana amsar waya ta wani saurayinta. Wani yaro ya shigo ya faɗi saƙon kira. Kafin mahaifiyarta ma ta magana ta leko ta kwala yaron kira. Wai ce maka yana kira na? Yaron ya ce bai faɗa min sunansa ba, suna cikin dai wata mota ne mai kyau har da mutane guda biyu. Ilham ta sauri ta duro daga kan gadon da take a razane, ta ce wa yaro, je ka ce musu ina zuwa. Material ne mai azabar kyau wanda aka yi ɗinkin riga da siket, bai ɓoye komai daga sirrin kyawun Ilham ba, har ma da ƙarin tsarin ɗinki mai kyau. Ta fito ta azabar kyau, duk wani sirri da ta san tana fusgar zuciyar maza da shi sai da ta goga a jikinta. Sannan ta ɗauki wani ƙaramin mayafi ta fita, har lokacin yana cikin motarsa. Yaro ɗaya da suka to tare ya zo da sauri gabanta, ta ce a cewa yallaɓai ya shigo sitting room ɗinsu inda ya fi ko ina tsaruwa a gidan. A nan ta sauke shi. Bayan an ajiye kayan sha masu sanyi, ta aikawa da yaran guda biyu da ya zo da suna su. Barka da zuwa yallaɓai, ta faɗa tana murmushi. Kina lafiya? Ya ba ta amsa. Ta ce amma fa na yi mamakin ganin ka, Allah dai ya sa lafiya. Tunda aka ce kana kira na, ƙirji na ke dakan uku uku. Kalamanta suka bashi dariya har ta hango fararen haƙoransa. Ya ce zan iya cewa ba lafiya ba, domin kin ɗauke min wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Ilham ta saurin dafa ƙirji. Ni yallaɓai? Kwarai kuwa, domin kin ɗauki zuciyata gaba ɗaya. Tun ranar da na ganki ban samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, har sai yanzu da na kuma ganinki a gabana. Sai lokacin ta kuma bayyanar da ajiyar zuciya, har na ji sanyi, ta faɗa da sigar gwanancewa da gogewa. Daga nan hirar soyayya ta tsinke a tsakaninsu. Cikin hikima Ilham ta keɓe da shi, domin ta gane ba shi da gwanancewa a harka da mata. Ta dinga sa shi bisa hanya. Sai ga yallaɓai ya dararrashe yana kyalkyala dariya cikin nishaɗin shauƙin soyayya. Soyayya cikin sihiri ta hautsa na kwakwalwar Mustapha. Kano ta zame masa kamar gida, ba iya kwanaki 2 bai ga Ilham ba. Idanuwansa sun makance, zuciyarsa ta dake, baya ganin kowa a gabansa sai Ilham. Bai sake tunanin koma ga Zahra ba, gaba ɗaya ma ya manta da lamarinta, burinsa kawai ya mallaki Ilham. Gaba ɗaya gidansu ya ruɗe da shirye-shiryen auren Mustapha da Zahra. A cikin wannan lokacin ne hankalin Mustapha ya mugun tashi, har ya rame ya susuce. Hanyar da zai bijire auren Zahra kawai yake nema a cikin rayuwarsa. Shirye-shirye na da kan kama, shi kuwa zaman garin su ma ya gagare shi. Idan ya sammako ya nufi garin Kano, sai da daddare ke dawowa, shi yasa bai ma san shirye-shiryen da ake yi ba. Kwanaki 2 kenan mahaifinsa yana son ganinsa, domin ko zuwa gaishe shi ma ba ya daina yi, har yake zaton ko Mustapha baya cikin garin ne. Aka tabbatar masa da cewa a gidan yake kwana. Hankalin mahaifinsa bai kwanta ba, domin tsawon rayuwarsa da Mustapha idan har yana gari bai taɓa wayar gari bai gan shi ya zo gaida shi ba. Saboda haka tunda da dare ga jakadiya ta yi sammako ta faɗa Mustapha yana son ganinsa a falonsa gobe da safe. Sakon sai ji kunnen Mustapha a da daddare. Barci ɓarawo ne ya ɗauke shi, domin tunanin yadda zai yi a yau ya je wa da mahaifinsa bukatarsa. Zuciyarsa ta gama makancewa da san Ilham, don haka da sanyin safiya ya nufi falon babansa. Ya yi sa'a yana zaune a falo yana jan carbi. Mustapha ya zube yana gaisuwa. Babansa ya ce yanzu Mustapha kana cikin gidan nan amma ka daina zuwa gaida ni. Na sa a min binciken inda kake zuwa, aka ce Kano kake zuwa. Me yake kai ka Kano kullum Mustapha? Me kai ka? Menene wannan mai girma da ya zarce zuwa ka gaishe ni? Mustapha kansa a ƙasa, har sai da babansa ya sake maimaita tambayarsa, sannan ya ce baba tuba nake a gafarce ni, na yi kuskure, ba laifi, amma ina son sanin abin da kake zuwa yi kullum a garin Kano. Mustapha ya sake sunkuyar da kansa ƙasa. Baba ina neman afuwarka akan abin da na aikata, amma alƙawari ne na ɗauka nake son na sauke shi. Wata yarinya ce tun farko kafin magana Zahra muka yi alƙawarin aure da ita, sai kuma ga magana Zahra. Ina neman afuwa baba, a bani dama a neman mun auren waccan ɗin a haɗa da Zahra ɗin ma. Gaba ɗaya baban sai tsananin mamaki da jin kalaman Mustapha, amma babu wani aiba a kansa na haɗa mata biyu, tunda musulunci ya yarje masa yin haka. Dan haka ya ce shikenan zan yi bincike akai. Mustapha ya ji kamar an tsoma shi a cikin ruwan sanyi. Shi kuwa babansa bayan ya fita ya gaya waziri bukatun Mustapha, saboda haka suka soma bincike akan lamarin. Duk binciken da yayi bai ga ta inda Ilham ta dace da Mustapha ba. Hasali ma abin kunya ne dan cikin gidan na a ce yana neman auren Ilham. Labarin halayyar Ilham babu abin da bai samu ba, da gaggawa ya sanarwa da mahaifinsa domin a ɗauki mataki a kai. Tunda Mustapha ya zo duniya bai taɓa ɓata ran babansa ba irin wannan. Yasa aka kiransa da kansa Faɗa sosai wanda ba a taɓa jin yayi wa wani ɗa a cikin gidan nan ba, shi yayi wa Mustapha. Ya gargaɗe shi da babban murya akan kada ya sake ji ya kai kafarsa inda Ilham take. Haka mahaifiyarsa da ta ji labarin na abin da ke faruwa, ita ma ta yi masa faɗa. Kuka sosai Mustapha ya sa shi, bai damu da ɓacin ransu ba. Hakuri da yake bayarwa kawai a bar shi ya aure Ilham shine burinsa. Ya rasa yadda zai yi. Maimakon sa amincewa bukatarsa, sai ma fushi mai tsanani da suka ɗauki da shi. Abu ɗaya ne da Mustapha, hanyar da zai bi ya mallaki Ilham. Bai damu da ɓacin ran kowa nasa ba, domin sai a lokacin zuciyarsa take sake ruruwa da son Ilham. Yana ji da ya rasa Ilham gare ya rasa ransa. A cikin wannan tsakanin ne ya samu mafitar da yake ganin ita kaɗai ce za ta samar masa da farin cikin zuciyarsa. Abokinsa Nasir da ke Kano ya nema a waya ya gaya masa bukatarsa na sanya nemi wasu dattawa ya aika su gidansu Ilham a matsayin masu neman masa aure. Cikin kwanaki 2 kawai Nasir ya gama aikin da Mustapha ya sa shi, ya tura masa kuɗi ta banki ya kai gidansu Ilham a matsayin kuɗin aurensa. Akwai abubuwan da iyayen Ilham ya kamata su yi bincike a kai, amma saboda tafi ƙarfinsu haka suka karɓi kuɗin auren daga hannun mutanen da ba su da tabbas ko daga ina suka fito, domin su ma sun fara gajiya da ja musu zagin da Ilham take musu, ga uwa uba kuɗin da Mustapha yake musu barin su. A cikin sati 2 har ranar ɗaurin aure aka sa. Abokan Mustapha da sauran mutanen da Nasir ya hayar su su ne suka zamo jagaba aka ɗaura auren Ilham da Mustapha. Kwanansa ɗaya kawai a Kano ya ɗauke amaryarsa suka wuce Abuja. A can ya samo musu biza suka wuce Ingila. Akwai kuɗaɗen da Mustapha yake ajiya a banki a can, su ya je ya amfani da su. Watanni 3 suka dawo Kano, lokacin an gama ginin gidansa da ya tura wani kamfani kuɗi suka gina masa. Bayan sun tare a gidan ne ya gina wa iyaye Ilham nasu suka koma. Mustapha ya samu nutsuwa a zuciyarsa domin ya samu farin cikinsa Ilham, ya manta da kowa da duk wasu mutanen da suke hulɗa da shi. Ilham kawai ce a gabansa. Bayan dawowarsa ya buɗe wani sabon kamfani wanda ake sarrafa man girki a Kaduna, haka kuma ya buɗe na sarrafa takalmi, sannan ya buɗe sabon asibitinsa. Duk da ba wani girma ne da asibitin ba, amma ya samu ƙwararrun likitoci. Ilham ta samu yadda take so fiye da zatanta, domin Mustapha ya gama zama nata, ba ta da wata matsala. Duk abin da take buƙata Mustapha zai yi mata. Ya zama tamkar raƙumi da akala. Mustapha ba shi da burin da ya wuce ya faranta mata rai. Wannan shine damar da ta samu ta miƙe kafa sosai, ta mayar da Mustapha tamkar wawa. Idan tana zaune akan kujera, to Mustapha yana ƙasa. Ba ta da wani cikakken lokacinsa sai dai na ƙawayenta. Haka za su cika gidan su yi ta hayaniyarsu. Ko shi ne ke dafa masa abinci, 'yan aiki ke yin duk hidimarsa. Idan ka ji ta kira Mustapha, wata buƙata ce da ita ta kuɗi, a take zai yi mata, baya musu da Ilham. Tsananin ƙaunarta yake, gaba ɗaya nauyinsu ya ɗora shi a kansa. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya a kanta ne kawai. Duk lokacin da ya tuna da gidansu sai ransa ya baki, yana jin zafinsu sosai a cikin ransa. Yana ganin su ne mutanen da suke son raba shi da farin cikinsa Ilham. Dole ne sun ci duk abin da zai raba shi da ita. Rabuwa da Ilham tamkar rabuwa da ruhinsa ne. Wannan dalilin yasa ya jingine duk wani abu da zai haɗa shi da mahaifarsa. Har sim ɗin wayarsa sai da ya cire ya sake sabo. Baya buƙatar wani ma ya masa magana su. Lokacin da labari ya je wa mahaifinsa ya auri yarinyar da ya hana shi aurenta, har kuma ya ɗauke ta sun bar ƙasar, ransa ya matuƙar ɓaci. A iya tarihin gidansu babu yaron da ya taɓa yi musu irin wannan rashin jin maganar da zuban musu da martabar gidan a idan duniya sai shi. Don haka mahaifinsa ya ce a ban Mustapha, ko da ya zo gidan kada a bar shi shiga ko haraba gidan. Sun bar shi can da iyayen da ya canza. Hukuncin da mahaifinsa ya yi wa Mustapha bai yi wa kowa ciwo ba, saboda ya cancanci a yi masa haka ɗin. Sai mahaifiyarsa wadda hankalinta ya kasa kwanciya, tunaninta yake nuna mata da akwai abin da ya canza mata Mustapha ɗinta. Ta san halinsa da ƙaunar mahaifinsa tun yana ɗan ƙaraminsa bai canza ba, har girmansa cikin lokaci ƙanƙanin Mustapha ya canza. Tabbas akwai wani abu da ya kawo canjin nasa. Wannan ne ya damu zuciyarsa, shi yasa ko kaɗan ba ta jin zafinsa, illa tausayawa rayuwarsa da zafin jin hukuncin da aka yanke masa. Tana ganin ya dace a yi bincike a kansa kafin yanke masa wannan hukuncin. Sai dai ta ja bakinta ta yi shiru, tana taya shi da addu'a. Ta shiga cikin damuwa ƙwarai da aniya, wadda har ta haddasa mata rama da rashin walwala. Wani yammaci ne Almustapha ya dawo daga asibitin. An yi sa'a yau gidan shiru, tana zaune akan kujera da remote a hannunta.
Tana jin sallamarsa ta ajiye remote ɗin, ta miƙe da sauri da saukar da wata irin ajiyar zuciya, har sai da Ilham ta ɗago tana yi masa wani irin kallo. Ya yi murmushi ya ɗaga mata kansa haɗe da cewa, "Yes Ilham, ba ni da jin daɗi idan har ba kya kusa da ni. Ina kallon lovely face ɗin nan. Duk laifinka ne honey, kana da kuɗi ka yi zaman ka a gida kawai mu huta, ka sa kanka yawon aikin nan. Ni ma zuciyata ba ta nutsuwa idan har baka kusa da ni. Duk gayyen nan da nake tarawa dan su ɗebe min kewarka ne kawai, amma zuciyata na gare ka. Na fi son ka fiye da kowa a kusa da ni. Kada ki damu my life, kin same ni fiye da zatonki. Ba na jin kowa a zuciyar nan kamar yadda nake jinki. Zan iya komai domin farin cikinki, amma duk dukiyar da ba a juya ta kuma ana cinta za ta ƙare, domin zara ba ta barin dami. Amma idan kin ce na zauna, sai na zauna din. Ni dai farin cikin ki kawai nake son gani a koda yaushe." Ilham ta wata irin dariya har da buga kafa. "Kawai ne kenan, kana dafin idan komai ya kare za mu iya zaman talauci kenan? To idan babu kuɗi Ilham, talauci ya zo kenan." Ta ce, "Taɓijan, ainihin honey, babu abin da na tsana irin rashi. Dubi jikina da kyau, ko ina nawa ya san hutu ya kuma same shi, ba kuma zan yi fatan abin da zai raba ni da shi ba."